Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu na zai yi bayani ne akan waɗansu abubuwa guda biyu. Na farko za mu yi bayani akan yadda za ka ga mutum ya ɗora bidiyo amma baya samun views yadda ya kamata. Bayan haka kuma akwai raguwar subscribe, ko ga mutum baya samun subscribe kwata-kwata, bai samun subscribe. To insha Allah wannan bidiyo zan tattauna akan dangance da matsalolin da ke sawa ba a samun subscribe ko kuma views da dai sauransu. Na farko abin da yake faruwa shine mutum idan har kana bidiyo, cikin bidiyon ka kana ƙarya. Misali zaka ce wannan bidiyo ne yadda zaka haɗa application, to ya kasance mutum ya bibiye ka cikin bidiyon ɗin ya iske cewa ba a haɗa application inda aka yi magana ba cikin bidiyo. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan daga taka rawa gani wajen rage subscribe. Wani da ya shiga bidiyon ka ga abin da ka rubuta, amma yana shiga ciki sai ya ga akasin haka, to yana hitowa da cikin channel ɗinka. Idan baka yi sa'a ba kawai zaka ga ya canza, ya hita da channel ɗinka gaba ɗaya, ya hidda subscribe ɗinsa zance. Sai kuma ɓangaren views shine na farko abin da ke sawa mutane suna, akwai dubarorin da aka bidiya wajen samun views, amma kuma wajen samun subscribe dole sai ka yi aikin ƙwarai. Aikin ƙwarai yana nufin idan ka yi bidiyo ya kasance maganar da ka yi akan bidiyon ɗin to ya kasance a yi wannan abin cikin bidiyo. Kada ka kasance kamar yadda ni ce dai ka yi magana cewa za a haɗa application, a shiga ciki sai a ga akasin haka. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai samu mutum ya hita da cikin channel ɗin, kuma gobe ko da ya ga sin ɗin bidiyon, ko da ma yana da muhimmanci, ba zai tsaya saurare shi ba saboda baya ka riga da ka mishi ƙarya. Sai kuma ɓangaren views, abin da ke samun mutane ba su samun views sosai sosai shine na farko rubuta title mara ma'ana. Yanzu misali za ka ga mutum ya ɗauki ya yi bidiyo akan bayan kuma bidiyon kin da ya yi a wasu sun riga sun yi shi da yawa, amma kuma wajen rubuta title sai ya rubuta title ɗin shi même chose, iri ɗaya da na wancan wanda suka riga suka gabata. Kenan mutum idan ya searching ɗin shi yana ganin wannan bidiyo yana karantawa, dama ya taɓa kallon même chose irin wannan title, ya taɓa kallon wannan bidiyo, kaga baya da buƙatar ya sake kuma har ya kalle shi. To me za ka yi wajen samun views? Idan ma ka yi bidiyo ya kasance irin na wani, to abin da ya kamata a ce title ɗinku kada ya kasance ya zama ɗaya, kuma wajen bayanai, wajen tsara bidiyon gaba ɗayan shi kada ya zama to ɗaya. Zai sa mutum wani zai tsaya ya kalli bidiyo, ko ya kasance ya kalli bidiyo wani bai ba da ma'ana abin da ya kaso ya kalla ba, amma idan ya kalli naka za ka iska cewa ya ba shi ma'ana, ya fahimci abin da aka nufi. Na biyu shine ɓangaren samun views dai har yanzu shine ɓangaren aza hoton da ake aza saman bidiyo kenan. Za ka ga wani ya ɗauki hoton da bai danganci bidiyon shi ba ya aza saman bidiyo. Mutum yana shiga cikin wannan bidiyo, akwai waɗansu ba su tsaya su karanta balle su fahimci cewa bidiyo wannan yana magana akan me. Hoton nan suke amfani da shi, kai kuma kana saka hoton nan gaba ɗaya za ka iske cewa mutum hoto akasin bidiyon da a ciki. To shi ma wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum idan ya lura da channel ɗinka gobe ko da ya ga ka saka wani bidiyo ba zai kalli bidiyon ka ba, kuma ba zai ko da ma ya subscribe ɗin channel ɗinka, zai ƙoƙari ya hita daga cikin channel ɗinka. Ko kuma mutum ya kasance ko da shiga cikin bidiyo, yana shiga cikin bidiyon ga kawai zai ga cewa abin da ya tunani ba shi ba ne ba, sai gwanda biyu uku haka za ka ga mutum kawai ya tura cikin bidiyon ka. To yana ɗaya daga cikin abin da ke sa channel ba ta bunƙasa, channel ba ta ci gaba. Saboda me? Saboda idan mutum ya shiga ba zai jima cikin channel ɗinka ba, kawai ya to yana kallon bidiyon ka minti 2 guda zan ce kawai za ka ga ya tura cikin channel ɗinka saboda abin bai ba da ma'ana yadda ya kamata ba. To insha Allah